Yana saka hannunsa da ƙafarsa akan dukkanin wani al'amari da ya shafi ilimi a Kano ta Arewa, jihar Kano da kuma abin da ya shafi ƙasa baki ɗaya, wanda al'ummar da suke a waɗannan waje shaida ne. A wannan sati da ya gabata, mai girma sanata ya zo domin taya wasu daga cikin 'ya'yanmu da ƙannenmu na wannan jiha wanda ya samo musu guraben karatu ko tallafin karatu kyauta a ƙasashen waje mutum 70. Yau kuma mai girma sanata ya ba da umarni a sake ɗauko yara daga wannan jiha mutum 300 domin ba su tallafin karatu na cikin gida a jami'o'in cikin gida. Kuma akwai jami'ar Dutsen Ma wanda mai girma sanata ya ɗauki mutum 600 a wannan jami'a aka ba su tallafin karatu kyauta. Yau kuma a wannan rana ya ce a sake ƙara mutum 400 daga Kano ta Arewa, sun zama mutum 1000 kenan a Kano ta Arewa wanda mai girma sanata ya ɗauki nauyin karatunsu kyauta daga yankin Kano ta Arewa a wannan jami'a ta Dutsen Ma, waɗanda za su yi karatu na digirin farko kyauta a wannan jami'a ta Dutsen Ma, inda mai girma sanata ya samar da santoci a yankin Kano ta Arewa aƙalla guda shida, inda waɗannan ɗalibai namu ba sai sun je Dutsen Ma ba, za su riƙa karatu daga garuruwan da suke saboda waɗannan santoci da mai girma sanata ya samar. Kuma sanin kanku ne ga Federal University a ƙaramar hukumar Kabo, ga makarantar horar da jami'an 'yan sanda wadda mai girma sanata ya kawo ita ma a wannan jiha tamu a ƙaramar hukumar Kabo, wato Police Service Institute wanda aka yi a wannan ƙaramar hukuma ta Kabo. Ga kuma makaranta ta horar da jami'an immigration wadda ake ƙoƙarin kafawa a ƙaramar hukumar Bichi, da kuma makaranta ta horar da jami'an civil defense wanda ita ma ake ƙoƙarin kafawa a ƙaramar hukumar Gwarzo, da kuma yunƙuri na mayar da makarantar FCE Kano ta zama jami'a ta gwamnatin tarayya, da yunƙuri da ake na mayar da makarantar Audu Bako Ɗanbatta ta zama jami'a ta aikin gona ta gwamnatin tarayya, da kuma ƙoƙarin mayar da FCE Bichi ta zama ita ma makaranta ta gwamnatin tarayya, duk a wannan jiha ta ƙoƙarin da mai girma sanata yake na tallafawa harkar ilimi, banda manyan gine-gine da ake a kusan yawan manyan makarantunmu na jihar Kano, da hasken sola da muka samar, da titina ma a wasu manyan makarantunmu na jihar Kano, da kuma gine-gine da ake na ajujuwa na firamare da sakandare da ma islamiyoyi wanda ya shafi ci gaban ilimi a wannan jiha tamu mai albarka, wanda ya sahale a wannan rana a sake ɗaukowa daga Kano ta Arewa don ba su tallafin karatu, da kuma wannan mutum 300 wanda za a ba su tallafin karatu daga manyan jami'o'i na cikin gida, a ƙoƙarin da mai girma sanata ke na tallafawa ilimi a wannan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Idan muka ɗan koma baya, tun kafin waɗannan santoci, mai girma sanata ya samar da National Open Universities, wato jami'o'i wanda ake karatu daga gida a dukkanin ƙananan hukumomin Kano ta Arewa 13. Wannan santoci kuma na Dutsen Ma sun haɗa da ƙaramar hukumar Bichi, Ɗanbatta, Gabasawa, Dawakin Tofa da kuma ƙaramar hukumar Gwarzo. Wannan su ne ƙananan hukumomin da mai girma sanata ya samar da santoci na Dutsen Ma, wanda aƙalla su ne muka raba waɗannan ɗalibai mutum 600 suke karatu a waɗannan makarantu, ba sai sun je Dutsen Ma ba. Yanzu kuma ya sake cewa a ƙara ɗalibai mutum 400 a waɗannan santoci na mai girma sanata da ya samar, saboda dai a sake matso da ilimi kusa da al'umma. Kamar yadda aka biya waɗancan ɗalibai mutum 70 suka tafi ƙasashen Turai tun daga farko har su gama, haka waɗannan mutane a ɗalibai mutum 1000 waɗanda mai girma sanata ya ɗauki nauyinsu a jami'ar Dutsen Ma ta waɗannan santoci da ya kawo, wanda za su karanta digiri na farko a fannoni daban-daban. Mai girma sanata ya ɗauke musu komai da komai tun daga farko har zuwa su gama wannan digiri insha Allah.